Ai tana zuwa Liyusa sai ta ga dutsen yana da kogo. Ai kawai suku su Liyusa ta shiga. Tana shiga, ai ɗanta Annabi Ibrahim kawai su yi ƙasa ƙasa. Tana sunkuyawa sai ta haifi ɗanta kyakkyawa. Tana haihuwarsa ta gan shi ya faɗo. Liyusa sai ta gan shi a wanke, babu jini, ba mahaifa, ba faya, ƙamas. Ai Liyusa sai ta ɗauki ɗanta Ibrahim, tana ɗaukarsa sai ta ƙoƙarin ta bashi mama. Ai Annabi Ibrahim kawai sai ya ƙi, sai ya haɗe haƙoransa, sai ya ɗauki ɗan yatsansa wannan da wannan. Ai Annabi Ibrahim kawai sai ya sa a baki. Tana zarowa sai ta ga nono ne yake fitowa daga nan, ɗayan kuma sai ta ga ruwa. Ai Liyusa kawai sai ta ɗebo ganyaye, sai ta shimfiɗa ta lulluɓe Annabi Ibrahim, sai ta dawo wajen ‘'yar uwar Ruƙayya. A taƙaice in datse, sati ɗaya Liyusa ta dawo, ta samu mahaifinsa Taraha, ta ce, "Taraha, na yi wa, amma ka riƙe mun sirri." Wannan ta sa ya ce, "Ba matsala, zan riƙe miki sirri." To a taƙaice, duk sati ɗaya, duk wata ɗaya, Allah yana ba wa Annabi Ibrahim girma da hankali da ilimi da shekara irin na ɗan shekara ɗaya. Sanda Annabi Ibrahim ya kai kimanin shekara 1, daidai yake da ɗaɗan shekara 12. Ai ranar Liyusa ta shigo dajin wajen ɗanta, sai ta ga ya zama matashi yana zaune a cikin kogon. Duk sanda take zuwa bata taɓa yi mar magana ba, bai taɓa yi mata magana ba. Ai Liyusa tana zuwa ta shiga ta shafa kan Ibrahim, shi ma ya shafa kanta, sai ta fita. Duk sanda ta zo, in ta fita tana rufe bakin kogon. Ran nan sai ta manta. Tana fita Liyusa, kawai Annabi Ibrahim sai ya ji iska ta shigo cikin wannan kogon, ta kaɗa nan, ta kaɗa nan, ta daki jikinsa, tun da yake bai taɓa leƙowa waje ba. Ai tana tafiya, Annabi Ibrahim sai ya biyo bayan Liyusa, sai ya zuro kansa, sai ya ji sararin duniya, ya ga iska. Ai Annabi Ibrahim kawai sai fito gefen magariba ne iwar haka. Ai Annabi Ibrahim kawai sai ya kwanta, iska ta daki Annabi Ibrahim, sai ya bacci. Yana bacci Annabi Ibrahim, sai da misalin ƙarfe 9 na dare yayi, ai tauraro sai ya watso wa Annabi Ibrahim haske. Yana farkawa, mai Allah ya ce a Qur'ani? "Wa qala haza rabbi", ya ce wancan shine ubangiji na. Allah ya ƙara jifan Annabi Ibrahim da bacci, bai farka ba sai misalin ƙarfe 3 na dare. Wata ya watso wa Annabi Ibrahim haske, ya ce, "Kai, wannan ma ya fi na farkon haske, wannan shine ubangiji na." Ya ƙara kwanciya bacci, bai farka ba sai misalin 9 na rana. Rana ta watso ma haske, zafin ya dake shi, ya ce, "Kai, wannan ya fi na farkon girma da na biyan, wannan shine ma ubangijin." Yana kallon ta tana tafiya war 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 war, rana ta tafi ta faɗi. Ya ce, "Kai, wannan tarkace ne, bai kamata a riƙe su alloli ba." Ai Annabi Ibrahim sai ya ajiye goshinsa a ƙasa, ya shimfiɗa hannunsa da ƙafarsa da hancinsa, ya ce, "Ya Ubangiji, kowane ne ya ƙago samman nan, bai sa turaku ya tare ta ba, bata faɗo ba, bata rikito ba, ya shimfiɗa ƙasai ba ta tangal-tangal." Annabi Ibrahim ya tsalle ya dire, ya ce, "Kowaye, na sallama mar wuya na, na miƙa mar kaina." Allah ya ce, "Jibrilu, je ka kai annabta ga Ibrahim." Annabi Ibrahim yana zaune, sai ga Jibrilu ya tago yana tafiya takas takas takas. Ai Jibril a siffarsa ya zo. Annabi Ibrahim da ya kalle shi kawai sai ya gudu bayan dutse. Jibril ya zagayo, Annabi Ibrahim ya gudu. Allah ya ce, "Jibril, ba na so ka firgita min Ibrahim." Ai Jibrilu sai ya canja tashakkili, sai ya shiga irin ta Balarabe. Annabi Ibrahim sai ya ga wani Balarabe ya to. Annabi Ibrahim kawai tunkare shi. Yana zuwa sai Jibril ya ce, "Ya Ibrahim." Annabi Ibrahim ya ce, "Wa kenan?" Ya ce, "Kai, Allah ya sa ma suna, sunanka Ibrahim. Allah ya aiko ni in kawo ma annabta." A taƙaice ya bashi annabta, ya koya mar alwala da sallah. Ya ce, "Zo mu je gida in kai ka wajen mahaifiyarka. Allah ya ce ita za ka fara kira zuwa ga Allah." Yana riƙo Annabi Ibrahim ya taho da shi zuwa Kan'ana. Yana zuwa sai ya tarar a bakin ƙofar gida ga Taraha, ga Azar, ga Nahuru, da mahaifinsa da wan mahaifinsa da kakansa. Ba sa ganin Jibrilu, amma shi Ibrahim yana ganin Jibrilu. Yana zuwa Jibrilu ya ce, "To kaga wannan shine mahaifinka Taraha, wannan wan mahaifinka ne Azara, wannan shi kuma Nahuri ne kakanka. Zo mu shiga gida wajen Liyusa mahaifiyarka." Suna shiga, Jibril ya ce, "To wannan ka santa, ita ce Liyusa babanka?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske, tana zuwa kogo wajena." Ai Annabi Ibrahim yana zuwa Ya ce, ya ummi, kawai Liyusa sai ta ga Annabi Ibrahim, ta taso a guje ta rungume shi. Kai ɗana, wa ya kawo ka nan? Sai ya ce, ya ummi, tsaya, ya ummi, marrabbuki, wane ne ubangijinki? Ƙalatin Namaru, sai ta ce abuka, sai ta ce babanka. Sai ce, ya ummi, wa man rabbu abi, shi kuma baban nawa wane ne ubangijinsa? Ƙalatin Namaruzu, sai ta ce Namaruzu ne baban an a ubangijinsa. Sai Annabi Ibrahim ya ce, to ya ummi, wa man rabbun Namaruzu, shi kuma Namaruzun waye ubangijinsa? Fantahi an zalika, tace bari. Ashe lokacin da Ibrahim ya shiga, Azara sai ya ce, kai Taraha, na ga wani matashin yaro ya zo ya shiga gidan nan, ni ban san shi a alƙaryar nan ba, ka san shi? Ya ce a. Ce to bara in bi bayansa. Ai Azara yana shigowa sai a yaji Annabi Ibrahim yana cewa, ai wannan Namaruzin ƙarya yake, shi ba Allah bane ba, ni annabin Allah ne, Allah ne ya aiko ni. Ai Namaruzu kawai, ai Azara sai ya fito, Tara e bala'i da musifa ya jira a gidan nan. Wannan ɗan da ya rikirkita Allah, Namaruzu ya tashi hankalinsa, to ba ɗan kowa bane ba, ɗanka ne, ka ɗauke shi ka kai shi wajen Namaruzu, ka faɗi gabansa ka nemi afuwa tun kafin ya yanka ka da ni da kai da baba da shi. Azara yake gaya wa Tara, sai Tara ya ce, to ai ɗana ɗanka ne, ɗan wa ɗan ƙani ne, ai ka ɗauke shi da kanka. Azara yana zuwa kawai sai ya kama hannun Ibrahim, ba inda ya tsaya sai fadan Namaruzu ta cika. Ya ce, ya mai mulki, wannan ɗan da ka gani ɗanmu ne wanda kake nema a kansa ka yanka mata 12,000. To ba mu san da shi ba mu ma sai yanzu, shi yasa muka kawo shi, kai mana afuwa, kai mana uzuri. Sai Namaruzu ya kalle shi, ya gan shi matashi. Sai Namaruzu ya ce, kai wane ne kai? Sai ce, ni ne Annabi Ibrahim. Ya ce, au au, har ma ka zama annabin? Ya ce, ƙwarai. Sai ce, to ka yadda ni ne Allah, ni na halicce ka, na ƙage ka, nake baka ci, sha, sutura, lafiya. Sai ce, ka zabta anta, ƙarya kake kai. Azara yana tsaye kawai nan gwiwoyinsa sai suka doki ƙasa, ya san ɗan nan ya mutu. Sai Namaruzu ya dariya, ya ce, Ibrahim, kalli bayan ka. Sai ga an haka da kibiya, kalli nan ya ga an haka da mashi, kalli nan ya ga an ɗaga takobi. Ya ce, yanzu in na ce a kashe ka za a kashe ka? Ya ce, ƙarya kake, ba a mutuwa sai da izinin Ubangiji na. Sai ya ce, to kaga kai, ku ɗauke shi wannan kurkukun nawa a je a aje shi, wani kurkuku ne na damusoshi. Aka ɗauki Annabi Ibrahim, an yunwata su da yunwa. Ana zuwa, Azara ya ce, ya Ibrahimu, ka yadda shi ya ƙage ka? Ya ce, a'a baba, ƙarya yake. Ana zuwa bakin wannan kurkuku, sai mai tsaron kurkuku ya ce, ka yadda shi ya ƙage ka, in ya so ya kashe ka zai ce ƙarya, sai ƙarya nake. E, yana buɗe wannan kurkuku, waɗannan damusoshi suna kartar bango, suna kartar ƙasa. Ai sai tankaɗa Annabi Ibrahim, yana tura shi, waɗannan damusoshi suka taso a guje, suna kumfar baki, suna kuka, suna zuwa gaban Annabi Ibrahim. Ya ce, to ku zo na sai gwararraf gaban Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim sai ya zo na, sai ya fara musu wa'azi, to ke ki ji tsoron Allah, ki bi ƴar uwarki, kar ki cutar da ita. Ana leƙa aka ga damusoshi sun ladabi gaban Annabi Ibrahim. To mu kwana a nan, mu koma kogo wajen manzon Allah. Daman nan ɗan ya fitowa aka yi don a kawo misali, an gane ai. To mu kwana a kogon nan, an ji dalilin da yasa ake danganta ibadar Annabi da ta Annabi Ibrahim. Lokacin da manzon Allah ya cika shekara 40 cif, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Jibrilu, ka je ka kai annabta ga manzon Allah alayhi salatu wassalam. Wanda ta sa mala'ika Jibril kawai sai ya dira akan wannan dutse cif. Yana dira, al'adar manzon Allah idan zai zauna a cikin kogon, ƙarshen kogon yake zama, yana kallon ƙofa ran da wahayi zai zo wa manzon Allah. Ai Annabi sai ya zauna a bakin kogon. Bayan Annabi sai ya rufe kogon, Annabi yana kallon cikin kogon. Ai mala'ika Jibrilu yana dira, Annabi sai ya ji kogon nan, dutsen nan ya motsi. Kawai Jibrilu sai ya zo zai shiga kogon, sai ya tarar bayan Annabi ya rufe. To kuma Allah bai ce ture bayansa shiga ka je ka same shi ba, a'a. Jibril sai ya koma saman dutsen,